Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. To, wasa dai ya ƙare, inda kamar yadda sanarwarmu ta gabata da yamma, a yau ranar 7 ga watan 4 za a dawo wasan Champions League, wato wasan zakarun nahiyar Turai wanda ake kira da Champions League. An buga wasa tsakanin Bayern Munich da Real Madrid, inda wasan Real Madrid aka tashi ci 2-1. Da inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta je gidan Real Madrid kuma ta samu nasara a kanta a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kamar yadda kowa ya sani, wasan ya kasance wasa guda biyu, za a je gidan Bayern Munich ɗin a sati mai zuwa insha Allah in Allah ya kaimu. Ga inda ɗaya wasan, saboda wasan kusa da na ƙarshe ne wanda ake kusa da kusa da na ƙarshe, wasan quarter final ne, daga wannan sai semi final. Su kuma Arsenal sun buga wasa da su da Sporting Lisbon, inda su ma sun samu nasara har gida a Portugal, inda suka ci Sporting Lisbon da ci 1-0. To, mu dawo kan wasan Real Madrid. Wasan Real Madrid wasa ya yi kyau sosai, kowace ƙungiya za a ce ta samu nasara na kai hare-hare, wanda yawan on target shi ake nuna cewa wannan ƙungiyar ta kai hari da yawa, inda ƙungiyar Bayern Munich ta kai harin ci wanda bai shiga ba sau bakwai, su kuma Real Madrid suka kai sau shida, wanda hakan zai nuna maka cewa irin fafatawar da aka yi gaba ɗaya dai a hararen ƙwallo uku ce ta shiga. To, za mu jira mu ga me zai faru a Germany insha Allahu, inda za a je stadium ɗinsu ta Allianz a sati mai zuwa, rana irin ta gobe kenan. Ƙwallon ƙafa kenan. Kafin a yi ana ta cece-kuce. Bayern Munich za su ci Madrid, Madrid za su ci Bayern Munich. To, ga shi har lokaci ya yi. To, amma mene hasashen ku? Inda wasu na ji a gidan kallo, duk da ban samu zantawa da mutane ba saboda wani dalili bai sa mun ɗauki bidiyon ba. Na ji wasu suna cewa wannan yaron da aka sa, Thiago Pitarch, gaskiya bai ba da abin da ake so ba. Shigowar Jude Bellingham shi ne ya ba wa Trent Alexander-Arnold, inda Trent Alexander-Arnold shi kuma ya kawo inda ɗan wasa Mbappe ya zira ƙwallo ɗaya a wasan. Inda ana ganin cewa inda a ce wasan tun farko akwai Trent Alexander-Arnold, au inda akwai Jude Bellingham a ciki, da Real Madrid za su fi ba da functioning yanda ya kamata. To, amma dai kuma dai me wasa dai ya riga ya tashi, an ci Real Madrid. Shin mene ra'ayinku? Wasu kuma suna ganin cewa ɗan wasa Vinicius Junior gaskiya bai motsa ba yanda ya kamata, saboda an alaƙanta rashin nasarar ma akan irin weak performance ɗin da ya yi. Ana ganin cewa a matsayinsa na ɗan wasa dole fa zai tirsasa, saboda ya samu ƙwalaƙwalan da ake ganin cewa zai ci. Saboda akwai wata bal da ɗan bayansa ya kuskure ya ɗauke ta, Upamecano ɗin nan, amma ku duba yadda ya buga ta. Shin wai ana ganin cewa Mbappe da Vinicius Junior wane ne ya fi cancanta cewa ya kawo club ɗin Real Madrid nasara? Duk da dai kowa yana yin aikinsa yadda ya kamata, amma gaskiya mutane da yawa suna ƙorafi akan Vinicius Junior. Shin menene ra'ayinku? Muna sauraron ku. Muna godiya sosai masu bibiyan mu a wannan tashar tamu ta BOH Media.